أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri namu. Kamar yadda dai kuka sani, sunana Yahya Yunus. Insha Allahu yau zan kasance da ku a cikin wannan ɗan takaitaccen bayani da zan yi kan ‘yan uwana maza masu ainihin fama da ainihin ƙanƙancewar gaba ko kuma rashin ƙarfin gaba. Amma kafin mu shiga cikin wannan shiri namu, da Allah ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar nan domin ci gaba da ainihin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode da ainihin yin subscribing. Kamar yadda dai na faɗa muku cewa insha Allahu zan kasance da ku a cikin wannan shiri namu na ainihin wanda muke yin shi domin 'yan uwa matasa da kuma mazaje wa'inda suka yi aure da kuma wa'inda ma ba su ba da kuma wa'inda suke ainihin shirin angwancewa. Akwai bayanai da ya kamata mu yi su sosai, ko kuma a ce akwai bayanan da muka yi a kwanakin baya wanda muka gani saboda yanayin kiraye-kiraye da muke samu gurin 'yan uwa, ya dace mu ƙara yin wani bayani domin 'yan uwa su fahimci cewa fa ga abin da ainihin muke bayani. Amma kafin mu shiga cikin shirin, zan ɗan yi wata tunatarwa. Muna da magunguna kala-kala ainihin na Islamic chemist wanda muke haɗawa da kanmu da izinin Allah. Idan akwai mai buƙata, zai ainihin iya tuntuɓan mu ta lambobin da za mu sa da izinin Allah akan kowace lalura tashi, kama daga rashin ƙarfi ko kuma saurin inzali ko kuma ƙanƙancewar gaba, kama daga irin su ciwon hawan jini, ciwon suga da kuma ainihin ulcer da dai sauran ciwuka waɗanda ba mu lissafa ba, har da su irin hayaniya wanda ake ci ƙaba da dai sauransu. Duka in Allah da muna nan da magunguna a cikin shagonmu da izinin Allah. Duk wanda mai yake buƙata, idan ya tuntuɓe mu, in Allah da magani zai iya zuwa a duk inda yake. So kamar yadda na ce zan yi bayani akan 'yan uwana maza da wa'inda suka yi aure da wa'inda suke shirin yi, to ya kamata ku san cewa wani abu. Dole fa idan za ka yi aure ya kamata ka tsaya ka binciki kanka, shin ya kake ji a jikinka kafin ka yi auren nan? Idan aka ce ka kusan yin aure, ya kamata akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata ka yi noticing a jikinka ta yadda ba za ka samu matsala a ainihin gurin yin wannan auren naka ba. Ka duba 'yan uwanmu mata mana, duk lokacin da suka zo yin aure za ka ga yarinya an kai ta an mata kwalliya, an mata waye, ta je an shafa wannan, an mata wannan, ta sha wannan, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Duk fa wai wannan kai kaɗai ake yi mawa. To kai ne ka yi? Kai me ka yi? Ba ka yi komi ba, kai dai kawai jira kake a kawo ma mata kawai a aje ma dare ka je ka ainihin kusance ta. So dan uwa, wannan babban lalura ce wadda yan uwana maza a wannan lokacin suna matuƙar fama da wannan lalura ta ainihin matsala gurin kusantar iyali, amma wa'insu ba su sani ba, kuma ya kamata a ce yanzu su sani. Shine yarinya ta je ka auri yarinya domin kana son ta, kai baka tsaya ka bincika kanka ba, shin kana da lafiyar da zaka iya wannan gamsar da yarinyar nan? Shin kana da lafiyar da zaka ainihin iya biya wa yarinyar nan buƙata? Duk kai baka yi wannan tunanin ba kuma baka binciki kanka ba. Kawai an kawo ma yarinya, kai kawai ka zo ka ga yarinya, da ka zo ka same ta ainihin bai wuce minti 1 minti 2 ba, kawai kai ka yi releasing ka bar ta kenan. Shin a haka kana tunanin ka mata adalci kenan? To wallahi ba adalci. Idan kana neman kwanciyar hankali da kuma natsuwa a cikin gidanka, to kai ƙoƙari ka binciki kanka. Sannan kuma in ma baka yi aure ba, to kai ƙoƙari tun kafin kai ka fara neman magungunan da ainihin za su gyara ma dukkan al'amuranka, ta yanda idan an yi auren ba za a samu matsala ba. Mu fatan mu dukkan wanda ya aure ya zauna a gidan shi lafiya, haka su ma 'yan matan idan suka yi aure su zauna a gidansu lafiya. Shi yasa idan kuka lura wannan channel tamu mai albarka muke yin ƙoƙari gurin kawo wa 'yan uwa maza magunguna da za su yi amfani da shi domin gyara gidajensu. Haka kuma muke yin ƙoƙari gurin kawo masu ma 'yan uwa mata magungunan da za su yi amfani da shi domin gyaran gidajensu, domin mu burinmu shine a kasance a zauna guri ɗaya da kuma a mutu raba.
To amma matuƙar ana samun matsaloli ta irin ainihin wurin kusantar juna, mu'amala ta auratayya, to za ka ga auren yana nan yana ta tangarɗa, yana ta tangarɗa, wanda in ba a yi wasa ba za ka ga ya zo ya mutu wannan auren. Matsala guda biyu ce, 'yan mata suna da matsalolinsu, haka samari su ma suna da matsalolinsu, ko kuma in ce matan aure suna da shi, mazajen aure suna da wannan matsala. Akwai wacce za ka ji ta ce ita tun da suka yi aure ainihin bata taɓa sanin meye jin daɗin auratayya ba. Haka mijinta shi ma za ka je a kowace za ka ji tun da suka yi aure mijinta bai taɓa ainihin gamsar da ita ba, bai taɓa yi mata abin da ainihin zai cire mata ainihin sha'awarta ba. Kuma wannan lalura ce wacce matuƙar in dai akwai ta, to za ka ga ana samun matsaloli tsakanin ma'aurata, ana yawan samun matsaloli wanda yin wannan abun, rashin wannan abun babban lalura ce wanda dukkan wanda ya aure ya sani. Dukkan wanda ya aure ya sani. To shi yasa nake ba wa dukkan kowane matashi da wanda ya yi da kuma wanda bai yi ba, ya kamata ya fara ziyara, ya bincika kanshi, shin ya yake ganin gabansa, ya yake jin ƙarfinsa, ya yake jin lafiyansa. Idan akwai matsala ko ta ƙanƙancewa azzakarin, ya kamata a ce tun yanzu ka fara ƙoƙari gurin fara neman magunguna tun kafin lokacin da za ka yi auren. Muna samun kiraye sosai, akwai waɗanda suna kiran mu sosai suna so su yi aure, amma me, saboda wannan matsala ta ainihin rashin tsawon azzakarin ko kuma ƙanƙancewar shi yana ba su matsala, suna jin tsoron yin aure. To ɗan uwa, kada wannan ya tsorata ka, abu ne wannan idan har ka dage gurin neman magani, to insha Allahu Allah zai taimake ka, za ka samu magani wanda zai karɓe ka. Amma kada wannan dalilin wannan abun ya sa ka ce ba za ka yi aure ba, saboda wannan abun yana rashin yin auren za ka ga wa'insu sun je sun faɗa istima'i. Wannan yin istima'i shi ma yakan ɗaya daga cikin abubuwan da ke ainihin kashe maza wanda ba su sani ba. Sai ka ji mutum ya ce ma wai shi yana jin tsoro ne kada ya je bi matan banza, ya je ya yi zina, waye da mutu da sauransu. Shi yasa yake ganin kamar wanda ya yi wannan yana ganin ko a musulunci wannan ba laifi. To wallahi ɗan uwa, ka sani cewa Allah ya tsine wa dukkan wanda ke aikata wannan ɗabi'a ta ainihin istima'i. Wannan ta'addanci ne, kuma a ranar gobe kiyama ainihin dukkan mai ainihin wasa da gabansa domin ya cire sha'awansa zai taso hannun shi ainihin ɗauke da ciki, wato ma'ana ya ma hannunsa ciki kenan. To kaga wannan babbar musiba ce, wannan babbar musiba ce. A bidiyoyin da muka yi a kwanakin baya, idan kuka duba za ku ga mun yi bayani akan illoli 10 da ainihin istima'i ke haifarwa. To ɗan uwa, idan ka bi wannan bidiyoyin, idan ka kalla wannan bidiyo, za ka gane illar da kake yi wa kanka da kanka, kuma daga ƙarshe za ka zo kai da ka sani, za ka yi kuka da hawayenka. Shi yasa muke ba wa 'yan uwa maza da kuma matasa da kuma waɗanda suka yi aure shawara gurin su dage kuma su ƙoƙarta gurin neman magungunan da ainihin za su dawo da ƙarfinsu da kuma garkuwarsu domin ainihin biya wa iyalinsu buƙatunsu, kuma domin ainihin a gyara gidajensu. Rashin wannan abin matsala ce babba. Idan baka yi aure ba ka saurari wannan bidiyon, to daga yau ka yi ƙoƙari ka fara neman magani. Idan kuma dama ka yi aure, to daga yau still kai ma ka yi ƙoƙari ka fara neman maganin matsalarka. Haka idan ka fara neman matsalarka. Saboda haka shi yasa muka ga ya dace mu yi wannan bidiyo domin sauran 'yan uwa su gane fa cewa ga fa inda illar take. Yawancin auren da ke mutuwa yawanci zaka ga ba wani abu bane, matsala ce ta wannan abu. Saboda ita macen bata samu an biya mata bukatanta ba, an cire mata dukkan sha'awanta, to zaka ga idan an tana haƙuri tana haƙuri, akwai lokacin da za ta gaza fa, dole a samu matsala, dole sai an rabu. Ɗayan biyu, ko ka sake ta ko kuma in baka yi wasa ba da ainihin dinga kawo ma, idan ka haɗu da wacce ba ta tsoron Allah, da ainihin dinga kawo ma wa'yansu mazaje a ainihin gidajenka ba tare da kai ka sani ba, ko kuma ta dinga bin wa'yansu mazaje. So wannan babbar illa ce, babbar illa ce. Shi yasa muka ga ya dace mu yi ba 'yan uwanmu bayani, mazaje da kuma wa'inda suka yi matasa da wa'inda suke shirin yi da kuma wa'inda suka riga suka yi. Muke ƙoƙari mu musu bayani kuma mu wayar da kansu su yi ƙoƙari gurin neman magungunan da zai taimaka musu domin ainihin gyaran gidajensu. Idan akwai mai buƙatar magani, to zai iya tuntuɓar mu a ainihin wannan number waya da muka sa, sai ya ainihin tattauna da mu. Insha Allahu magani zai iya isa a duk inda yake. Mun gode sosai da ainihin kasancewa.